ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina cewa ra'ina lokacin da kuke ɗaukan karatu ko darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun kasance in suna tare da annabi yana karantar da su waɗansu ayoyi na alkur'ani, in an je wani adadi da suke ganin ya isa sai su ce ra'ina, suna nufin unzurna ko intazirna ko ya isa haka, haka kalmar take nufi. To su kuma Yahudawa sai suka riƙa ribatan wannan kalma saboda tana da ma'ana guda biyu, ma'ana mai kyau da kuma ma'ana mara kyau. Kyakkyawar ma'anarta shine ra'ina da ma'anar dan jira mu haka ko saurara mana ya isa haka, ma'ana sai mun riƙe wannan sannan a dora mana. Ma'anarta ta biyu ya wawan cikin mu ko dolan cikin mu. Mummunai in sun faɗe ta da nufin a saurara mana ya isa haka, sai su Yahudu su rinka faɗanta suna nufin zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kan garewar Yahudu. To sai ne sai Allah Maɗaukaki ya hana mummunai yin amfani da wannan kalma mai ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. Yace la taqulu ra'ina, daga yau ku dana cewa ra'ina in kun zo ɗaukan darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu unzurna, ku riƙa cewa unzurna, ma'ana ɗan jira mu haka. Sai aka ba su kalmar da ba ta da wata ma'ana sai ɗaya kuma kyakkyawa, unzurna, a jira mu haka ya isa, kar a ƙara mana sai mun riƙe wannan, a madadin ra'ina mai ɗauke da ma'ana biyu. Wasma'u, kuma ku saurari duk abin da za a faɗa muku. Walil kafirina azabun aliyim, lalle kafirai suna da azaba wadda take mai radadi. Wato kamar yadda Allah ce min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa yaquluna sami'na wa asaina wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fid din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. A can ma suratul nisa'i sai ta kawo a madadin su ce ra'ina, ina ma su ce unzurna, da hakan suka faɗa lakana khairan lahum wa aqwam, da yafi alkhairi kuma yafi zama daidai sama da kalmar ra'ina wadda ke ɗauke da ma'ana wadda take mara kyau. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi, wato kafirai daga cikin ahli kitab walal mushrikina, su da mushrikai, ma yawaddu dukkan su ba sa son an yunazzala alaikum, a ce za a saukar muku min khairin min rabbikum, wani alkhairi daga wurin Ubangijinku. Wato kyashi suke wata aya ta sauka ku yi aiki da ita, su ko ba su yi imani da ita ba, ballantana su yi aiki da ita. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Ubangiji na ke bantar wanda ya ga dama da rahmarsa. Wallahu dhul fadlil azim, kuma Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne wanda yake mai girma. Kafin mu bar waɗancan ayoyi na sihiri, ya kamata mu sani cewa wata jumla takaitacciya da ya kamata mu ƙara don ta haɗu da wancan aya, sihiri gaske ne. Abinda nake nufi da gaske, yana da tasiri idan an yi wa mutum shi. Za a iya maka sihiri ya kama ka. Nassoshi na shari'a sun nuna haka. Inkarin cewa babu sihiri a duniya ko kuma sihiri baya da tasiri, wannan bid'a ce wanda suka fara kirkiro ta a duniya mu'tazilawa. Amma nassoshi na shari'a sun tabbatar mana da cewa akwai sihiri kuma yana da tasiri. Da haka zan karanto mana hadisi da za mu cike da shi wanda yake cikin Sahih Bukhari, wanda aka karɓo daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace sahira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulun min Bani Zuraik yuqalu lahu Labid ibn al-Asam. Wani mutum cikin kabilar Bani Zuraik da ake kira Labid ibn al-Asam yayi wa manzon Allah sihiri. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Har sai manzon Allah sai ya riƙa ganin kamar yayi wani abu alhalin bai yi shi ba. Hatta idza kana zata yawmin, har wata rana, aw zata lailatin, ko a wani dare, wa huwa indi, Aisha ta ce a wannan daren yana ɗaki na. Lakinnahu da'a wa da'a, sai dai bai yi barci ba, yayi addu'a yayi addu'a. Thumma qala, sannan ya ce da ita, ya Aishatu, ya ki Aisha, asha'arti anna Allah aftani fi mastaftaituhu fihi, shin kin ko fahimci cewa Allah ya bani fatawa, ya bani ansa cikin abin da nake cikin sa ɗin nan, wanda zan yi abu in ga kamar ban yi ba, ko wani lokacin ban yi ba in rinka ganin kamar na yi. Yace atani rajulani, Waɗansu mutane sun zo mun guda biyu. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi, ɗaya ya zauna a daidai kaina, wal akharu inda rijli, ɗaya a daidai kafafuna. Faqala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya daga cikin su ya ce wa ɗan uwansa, ma waja'ur rajuli, bawan Allah nan me ya shafe shi ne, menene cutarsa? Faqala, sai ɗayan ya ce matbubun, ai an yi masa sihiri ne, ai an yi masa sihiri ne. Wato suna magana manzon Allah na cikin barci, kar ku manta idanunsa ke barci amma zuciyarsa kamar da muka faɗa da sai ka hada da wannan. Sai suke magana, wannan maganar hikimar dan shi ya ji. Suka ce ai matbubun. Qala, sai ya ce man tabbahu, wani ne masa tsubbu? Shine fa muke cewa tsubbu da Hausa, kar ku ɗauka wani abu ne daban, amma sai sa masa tabbahu. Qala Labid ibn al-Asam, ya ce shine Labid ibn al-Asam. Qala fi ayi shay'in, da me da me ya ɗauka yayi masa sihiri din ko tsafi din? Qala fi mishtin wa mushata, ya ce ai abin da ake tsefe kai da shi kum ɗinsa ne, da kuma inda ake ajiye kum ɗin cikin jakar da ake ajiye su aka ɗauka aka yi amfani da su. Wa aina huwa, ina aka kai wannan sihirin aka sa? Qala fi bi'r Zarwan, a cikin wata rijiya a cikin Madina da ake karanta bi'r Zarwan, rijiyar Zarwan. Fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi nasin min ashabihi, sai manzon Allah ya je wurin wannan rijiya shi da wani adadi na sahabbansa. Faja'a fa qala ya Aisha tu, ya ce ya ke Aisha, ka anna ma'aha nuqa'atul hinna, ai idan kin garo wannan rijiyar kin ce lalle aka kada aka sa a ciki, saboda wannan abin da sihiri da wannan bai hudan yayi. Wa ka anna ru'usa nakhliha ru'usa shayatin, dabinan da ke kusa da wannan rijiyar wanda ake shayar da su da ruwan rijiyar, idan kin gansu ƴaƴansu kan ko kuma kawunan dabinan kin ce kan aljanu ne, ba kyan gani. Qultu, Aisha ta ce sai na ce ya Rasulullah, afalasta kharajtahu, ina ma ka je ka tono abin tsafin mana ko ka kona shi ko ka jefar. Qala, sai ce qad afanillahu, Allah ya riga ya warkar da ni, fa karihtu an uthira ala an-nas fihi sharra, da haka sai na ga bai dace ba kar in tono shi kuma in hada husuma tsakanin mutane ko kuma in tono wa mutane sharri. Dan idan aka tono shi mutane suka ga yadda aka yi, sai wani ya ce bari je jarraba ya gani shi ma zai yi ko ba zai yi ba. Sai annabi ya ƙyale shi yadda yake dan ya tsare tauhidin mutane. Fa umira biha fa dufinat, sai manzon Allah ya umarni cewa a cike wannan rijiyar, sai aka cike ta ba a ƙara amfani da ita ba. Wannan hadisin yana cikin Bukhari. A waɗansu ruwayoyinsa da ke cikin Muslim an nuna saboda haka ne aka saukarwa da manzon Allah qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, wanda su ya karanta sai ya kasance sihirin ya warware da aka yi masa, ya dawo ya zama yadda yake. Sannan kuma sai ya kasance tun daga lokacin annabi yana karanta su in zai kwanta barci, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, kafa uku uku, ya tofa a tafikan hannunsa, ya shafe duk inda ya samu daman shafawa a jikinsa. Kuma ya nuna mai yin hakan sihirin da za a yi masa da izinin Allah ba zai ci nasara a kansa ba. To kaga abin da wannan ke nuna wa yiwuwar sihiri. Da haka inkarin sihiri bid'a ce. Kar mutum ya ɗauka cewa yayi inkarin sihiri kamar wato tauhidi yake so ya tabbatar. Dan waɗansu har suna ɗaukan umumin faɗin Allah ta'ala wala yuflihu sahiru haisu ata. Wannan alfalahu ba ranar tashin kiyama ba ne ba. Alfalahu ai ranar tashin kiyama ne. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Ma'ana a can ne mai sihiri ba zai ci nasara ba, amma a nan gidan duniya idan Allah ya ga dama sai ya kasance sihirin da ya maka yi tasiri a kanka dan ganin damar Ubangiji. A nan gurin sihirin kaɗai ne baya tasiri da kansa sai da izinin Ubangiji. Shine abin da aya take nufi da cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Su masu sihiri bai su isa su cutar da wani da sihirin su ba ta izinin Ubangiji. Da haka idan kana jin tsoron sihirin masu sihiri sai ka riƙa karanta waɗannan qula'uzai da qul huwallahu ahad da sauran su ayatul kursiyu su amanar rasul, sannan wannan sai ya zama maka garkuwa, duk sihirin da za a yi maka da izinin Ubangiji ba zai ci nasara akan ka ba. In ka ga sihiri ya ci nasara akan ka, ko dai Allah ya so ya jarrabe ka dan ya rage maka wato zunubin ka kai kanka a nan gidan duniya, waɗansu zunubai da kake baka sani ba, ko kuma kai kanka baka da ganuwa da kake baka da tsaro, ko kai kanka dama dan bid'a ne ba dan sunna ba ne ba. Ba wanda sihiri ke saurin hudawa a duniya irin dan bid'a. Yanzu yan bid'a sai su yi wa junansu sihiri sai ya kama, sai su yi wa Ahlus sunna sai su ga yaki huda shi. Ba ka ba ne ba. Masu sihiri ba abin da ba sa faɗa, ko a Kano ko a Maiduguri, ai sai an gaba nan wane, ai daga bana an gama da wane, ai wane kuje ya wane ya mutu, ai wane. To shi ko dan suna yana da garkuwa ta qula'uzai, ta ayatul kursiyu, ta amanar rasul, ta karatun alqur'ani, ta yawan saukar alqur'ani.
Ya karanta ya sauke, ya karanta ya sauke, yana tafiya a mota, yana tafiya a ƙasa, da dare da rana, a cikin sallah. To mutumin da yake da wannan ai yana da garkuwa. Sai masu sihiri su taru, masu irin yasin mai reverse, masu wane ne su sawa, duk ba za su yi ba. Wallahi ina faɗin wannan ba wai dan alfahari ba, dan kai da kake jin tsoron irin wannan shirme kake jin tsoro. Bai kamata ka ji tsoron su ba, ba abin da za su iya maka. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Wallahi idan ka riƙe Allah kada ka huta da komai.
Anta a iya qiyamul layl da wannan adadi da muka ambata, amma raka'a 11 bai taɓa ɗorawa akai ba. A wani hadisin na Aisha ya nuna raka'a 13. To sai malamai suka haɗa waɗannan hadisai guda biyu da cewa hadisin da ya magana raka'a 11 yana magana akan adadin qiyamul layl din, amma in an ce raka'a 13 to kila an lissafa ne da raka'o'i guda biyu na sallar nafila da ake yi bayan sallar isha'i, kaga yan hada sun zama 13, ko kuma raka'o'i guda biyu na raka'atan alfajari, tunda su ma dai a wani ɓangare ne na dare ake yin su, yan hada sun zama 13, ko kuma raka'o'i guda biyu da manzon Allah ke yin su domin buɗe qiyamul laili. Ya kasance yakan buɗe qiyamul laili ɗinsa bi raka'ataini khafifataini, raka'o'i guda biyun da ba a tsawaita karatu cikin su, sannan sai raka'a 11, to kaga ya zama 13. Da haka ruwaya da ta ce raka'a 13 daidai ce, ta lissafa da waɗancan ɗaya daga cikin bibiyun can da muka ambata. Ruwaya da ta ce 11 ita kuma ta hangi adadin abin da manzon Allah ke yi. Da haka dai wannan shine ya dace da sunna, kar mutum ya kara akan raka'a 11 ko kuma raka'a 13, shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ake buƙata a qiyamul laili dogon karatu. Dogon karatu ya fi muhimmanci sama da adadin raka'o'i da yawa. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa don haka ne ma Allah ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila fa'abbara bil qiyam. Sai Allah ya ba da labari ke yin su, ya hada sun zama 13, ko kuma raka'o'i guda biyu da manzon Allah ke yin su domin buɗe qiyamul laili. Ya kasance yakan buɗe qiyamul laili ɗinsa bi raka'ataini khafifataini, raka'o'i guda biyun da ba a tsawaita karatu cikin su, sannan sai raka'a 11, to kaga ya zama 13. Da haka ruwaya da ta ce raka'a 13 daidai ce, ta lissafa da waɗancan ɗaya daga cikin bibiyun can da muka ambata. Ruwaya da ta ce 11 ita kuma ta hangi adadin abin da manzon Allah ke yi. Da haka dai wannan shine ya dace da sunna, kar mutum ya kara akan raka'a 11 ko kuma raka'a 13, shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ake buƙata a qiyamul laili dogon karatu. Dogon karatu ya fi muhimmanci sama da adadin raka'o'i da yawa. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa don haka ne ma Allah ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila fa'abbara bil qiyam. Sai Allah ya ba da labarin alqiyam, tsayuwa, a madadin yayi bayanin karatu ko yawan sujada. Saboda haka a sallar dare yawan tsayuwa shi ke tabbatar da falalatta, saɓanin sallar rana ta nafila yawan raka'a shine yake tabbatar da falalatta sama da yawan tsayuwa. To amma abin da ake yi a waɗansu masallatai bayan an gama sallar tarawihi ko sallar asham, sai limami ya waiwayo ya ba da waɗansu dokoki na cewa raka'ar yau guda shida ce, sallama uku, kowace raka'a a karanta Fatiha da sura kaza da sura kaza, duk wanda ya wannan yana da ladan kaza. Waɗannan dukkanin su bidoyi ne, ba su da asali cikin addini. Abin da yake daidai shine sallar tarawihi din. Amma dukkan wata raka'a da liman zai bayar cewa wai ka je gida ka yi ko raka'a huɗu sallama biyu ka karanta abu kaza, ko raka'a shida sallama uku, ko raka'a takwas sallama huɗu, dukkanin su bidoyi ne, ba su da asali cikin addini. Da haka ya kamata musulmi ya nisance su, dan manzo Allah ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Dukkan wanda ya kirkiro wani abun da babu shi cikin addini yasa to za a yi masa raddin sa kenan. Wannan ita ce za mu iya ansawa daga cikin tambayoyi. Daga nan kuma sai in ja hankalin yan uwa waɗanda suke zuwa sauraron karatu, musamman sahun gaba gaba. Kowa yana son ya samu sahun gaba, to amma sahun gaba yana da ka'idojinsa ko da cikin sallah, ballantana a wajen sallah. Yanzu muna maganan sahun gaba a fagen ilimi kafin mu maganan sahun gaba cikin sallah, ko ba haka ba? Yakan bani sha'awa kuma yakan ƙarfafa mun gwiwa ƙwarai da gaske in ga cewa waɗanda suke sahun gaba galibin su malamai ne masu wa'azi ko limamai, saboda su da dama sukan faɗakar da ni, sukan tunatar da ni. Idan na manta wani abu su tuna min, in na faɗa wani abu ba daidai ba su faɗakar da ni sama da wanda ba su ba. Da haka yakan burge ni, yakan ƙara mun ƙwarin gwiwa ni kaina in ga cewa su ne a sahun gaba ɗin sama da sauran mutane. Da haka ina ganin kuma yana da kyau ku kimanta su saboda falalarsu ta cewa sun ɗara ku a fuskar karatu.
Falasta cewa su ne limamanku ko a masallatanku na juma'a ko a masallatanku na kamsu salawat, su ne malamai kuma a makarantu ko na islamiyya ko na maza ko na mata ko na yara. Da haka ya kamata a ba su wannan kima din. Ina fatan yan uwa za su bayar da haɗin kai wajen barin sahun gaba din a gare su. Allah shi taimaka mana ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Duk dai ba abu ne na faɗa ba, bai kamata cikin Ramadana wani ransa ya ɓaci ba. In ma ranka ya ɓaci sai ka yi zikirin Ubangiji. Wa in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fasta'iz billahi innahu sami'un alim. Mummune nagari, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Ko yaya shaitan ya jefa maka wani mummunan tunani, ranka ya ɓaci, gadugun zuma kamar zaka faɗi bakar magana, in mummune ne kai tazakkaru, sai mutum ya tuna cewa ai bai dace ba, ai cikin Ramadana nake, ai a masallaci nake, bai dace ba ɗaukaka murya a masallaci, ai a fagen ɗaukar ilimi nake. To sai mutum ya haƙura, sai ya mayar da wukar, sai ya huce, sai ya shafa kansa ruwan alwala da Bahaushe ke cewa. Allah mana gafara, Allah ji kanmu mu duka. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji ce ma nansakh min ayatin, abin da duk muka shafe shi na aya, sawa'un mun shafe karatunta da hukuncinta, ko kuma mun shafe hukuncinta kadai banda karatunta, ko kuma mun shafe karatunta ba mu shafe hukuncinta ba. Ma nansakh, duk abin da muka shafe min ayatin na wata aya, aw nunsiha, ko muka ƙyale ta bayan ko da akwai ta yanzu sai aka cire ta a lissafin ayoyin Alkur'ani, na'ti bi khairin minha, to za mu zo da abin da yake mafi alheri sama da ita, aw mithliha, ko kuma wanda yake daidai wa daida da ita ta fuskar alkhairi. Wato wannan aya ce daga cikin ayoyin da suke tabbatar da samuwar abin da ake kira annasikh wal mansukh a cikin Alkur'ani mai girma, wanda wannan dukkan Ahlus sunna tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun tabbatar da tabbatuwar annasikh wal mansukh a cikin addinin musulunci, a cikin Qur'ani, a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya fara zargi game da samuwar annasikh wal mansukh su ne Yahudawa. Suka ce ma balu Muhammadin ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin thumma yanhahum anhu gadan. Me ya samu Muhammad? Yau ya ce da sahabbansa ku yi kaza, washe gari ya zo ce ku daina, wata rana ya ce ku daina, wata rana ya zo ce ku zo ku ya zama tufka da walwala. Wai sai suke sukar manzon Allah dangane da samuwar annasikh wal mansukh. Sai Allah yake mayar musu da martani a madadin Annabi: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Kamar yadda Allah yake cewa ne wa idza baddalna ayatan makana aya, abu halal ne yau aka waye gari an ce haram, ko da haram ne yanzu aka ce ya zama halal. Idan muka yi haka, baddalna ayatan makana aya, wallahu a'lam bima yunazzil, jumla mu'tarada kenan. Kafin a je ƙarshe, me ke faruwa idan mun yi hakan? Kafirai me suke cewa idan mun yi hakan? Sai Allah ce Allah ko shi ya fi sanin me yake saukarwa. To amma idan mun yi hakan su me suke cewa? Qalu inna ma anta muftar. Sai su ce wai kai manzon Allah kai kake kirkiro Alqur'ani, san zuciya ne kake faɗa. Yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, yau ka ce kaza, wata rana ka zo ka canja. Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ce da yawan su ba su da sani. Qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Ce da su ruhi mai tsarki ne ya sauka da wannan Alqur'ani daga wajen Allah. Ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril, ya saukar da wannan Alqur'ani daga wurin Ubangijinka, liyuthabbita alladhina amanu, dan ya tabbatar da waɗanda suka yi imani kan imaninsu, don kuma Qur'ani ya zama shiriya, dan Qur'ani ya zanto bishara ga waɗanda suke musulmai.
Ashe waɗannan ayoyi guda biyu ƙarƙashin su ake iya fahimtar hukuncin annasikh wal mansukh. Idan an ce annasikh, shafe hukunci, shine a shafe wani hukunci na shari'a da wani sabon hukuncin na shari'a. A jiya ko shekaran jiya ga wani hukunci wanda ƙur'ani ko hadisi ya tabbatar, a yau ko a gobe ko a jibi kuma a shafe shi da wani hukuncin wanda shi ma ƙur'ani da hadisi ne ya zo da shi. A nan za mu fahimci abu biyu. Hukuncin da aka shafe da dole ne ya tabbata ne ta hanyar mai ƙur'ani da hadisi. Wanda ya shafe shi a yau dole ne ya tabbatar me ya tabbatar da shi, ƙur'ani da hadisi. Ashe kaga babu ijtihadi a cikin annasikh. Wani bayan ijtihadi ya ce to na yi ijtihadi na fita da sakamakon cewa aya kaza mansukhiya ce, ce a ijtihadin ka ya zama saqitul i'tibar, ba a lura da shi. Wa ta yaya ta ijtihadi kawai? Dole sai da dalili, dole sai bi khitabin shar'i, idza rafa'u hukmin shar'iyyin thabit bi khitabin shar'iyyin akhar. Dole sai a samu wani hukunci na shari'a tabbatacce wanda ya sauka ya tabbatar da hukunci, wani hukuncin na shari'a tabbatacce da nasi ya zo ya shafe shi. Wannan shine abin da ake kira da suna annasakh. Kuma kalar hukunce-hukuncen da aka shafe a cikin Alkur'ani kala uku ne. Imma dai abin da an shafe karatunsa, an shafe tilawarsa, wanda a yanzu babu rubutun ayar cikin Alkur'ani, sannan hukuncin nata babu shi cikin addinin Musulunci. Wannan hadisi ya tabbata cikin Sahihin Muslim, wanda aka karɓo daga Abil Aswad har zuwa ga Abu Musa, ya ce ba'atha Abu Musa al-Ash'ari ila qurra'i ahli al-Basra. Abu Musa al-Ash'ari ya aika zuwa ga makaranta a garin Basra. Ku gane, idan kun ji an ce alqurra a cikin hadisi ko a yare na sahabban manzan Allah ko tabi'ai, su a lokacin in sun ce alqurra ba suna nufin makaranta a yau da muke cewa makaranta ba. Dan a yau idan mun ce makaranta, to zaka samu zunzurutun makarantan da sun haddace Qur'ani, kila ba su iya ahlari ba, kila ba su iya arba'un hadis ba, kila ba su iya wani abu na ilimi ba, amma dai makaranci ne, Allah ya bashi Alqur'ani. To su a da can idan sun ce alqurra, mutumin da ya haddace Qur'ani kuma ya san ma'anarsa. Ya haddace Qur'ani, ba jahili ba ne ba, kuma ya san ma'anarsa. To Abu Musa al-Ash'ari ya tura zuwa ga qurra na garin Basra, fa dakhala alaihi 300 rajulun qad qara'u al-Qur'ana. Ya raba goron gayyata ne ga dukkan masana wanda sun haddace Alqur'ani, sai ga mutum 300 daga garin Basra kadai duk sun taho. Fa qala, ya ce antum khiyaru ahli al-Basra wa qurra'uhum, ko ne zarata zababbu a cikin mutanen garin Basra, ko ne masanan cikin su. Fatluhu, ku yi ƙoƙarin karantar da ilimi dan kar ya bata. Yadda Allah ya baku kuka haddace kuka san ma'anar, ku karantar da mutane su haddace su ma su san ma'anar. Wala yatulanna alaikum al'amadu fataksu qulubakum. Kar ku yadda lokaci ya tsawo ba ku karatu ku karantar har zukatanku su kekashe, ku ba za ku yi ba kuma ba ku san wani ya zo yi. Dai idan zuciyar mutum ta kekashe ta lalace, shi ba zai karantar da mutane ba, kuma jin haushi yake dan me wani zai zo ya karantar da su. So yake a ƙyale mutane ba su waye ba, a kife yayi ta kifa su. Baya son su waye ta fuskar addini, su san Qur'ani, su san hadisi, su zanto yan birnin sunnar ma'aiki, baya son haka. So yake su zama jahilai, ba su san komai ba, ya kada su yadda ya ga dama. Da haka sai ya ce ku karantar, kada ku daɗe har zukatanku su kekashe, kama ƙasar qulubu man kana qablakum, kamar zukatan waɗanda suke kafin ku suka kekashe. Wa inna kunna naqra'u sura, da mu sahabbai mun kasance muna karanta wata sura cikin Alqur'ani, kunna nushbihuha fi tuli wa shiddati bi Bara'a, wajen tsawon surar da kuma abin da take ɗauke da shi na hukunce hukunce masu zafi, muna kamanta ta da suratu Bara'a. Gaira anni qad hafiztu minha, abin da kawai na iya haddacewa da kuma ka ɗauki ɗaya ɗaya kullu littattafai wanda aka yi akan nasikh wal mansukh. Ɗaya daga ciki kawai zan faɗa dan ba lokaci, shine Nawasikhul Qur'an na Imam Ibn al-Jawzi. To idan ka ɗauki waɗannan ka harhaɗa, ka karanta can, ka karanta can, ka karanta can, sai ka fahimci mas'alar. Amma a nan gurin kawai mabuɗi ne muka bayar. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, abin da duk muka shafe na hukunci ko wata aya, aw nunsiha, ko muka mantar da ku ita, ko kuma a ce muka ƙyale ta, da akwai ta yanzu mun ƙyale ta babu ita cikin Alkur'ani, na'ti bi khairin minha, to za mu kawo mafi alkhairi fiye da wadda aka shafe din, aw misliha, ko kwatankwacin ta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka da masaniya kai mai karatu cewa Allah mai iko ne akan komai?
In ya ga dama ya shafe abu, in ya ga dama ya kore abu. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ko wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Allah yana tabbatar da abin da ya ga dama, yana shafe abin da ya ga dama. Ita ma wannan ayar a ƙarƙashin fassararta, wato can ƙarshe ƙarshen suratul Ra'd kenan, waɗansu malaman annan su ma suke bayanin annasikh wal mansukh. Waɗannan ayoyin guda uku kusan ƙarƙashin su ake yin bayanin yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, baka da masaniyar cewa Allah mai iko ne akan komai. Wa ma lakum min lahu mulku, wato mallakar sama da ƙasa duk tashi ce. Wa ma lakum min dunillahi min da ba Allah ba min waliyin, wani makusanci da kusantakarsa za ta yi muku amfani, wala nasirin, babu wani mataimaki ba Allah ba wanda zai taimaka muku wato a ranar tashin kiyama don ku tsira daga fushin Allah, don ku tsira daga azabar Allah. Alwaliyu ana nufin alqarib, makusanci, domin idan aka yi busa ranar tashin kiyama ba maganar kusanci kuma. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Iyaye ba za su amfani ƴaƴansu ba, ƴaƴa ba za su amfani iyayensu ba, kowa sai ya yi imani sai ya aiki na gari. Shehi ba zai amfani muridansa ba, muridai ba za su amfani shehinsa ba, kowa sai ya yi aiki, ya yi imani, ya yi aiki na gari. Tunda dai manzon Allah ya ce ya Fatimatu binta Muhammad, ko ka ce bintu Muhammad, duk ɗaya ne. Salini min mali ma shi'iti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima yar gidan Muhammad, tambaye ni cikin dukiyata me kike so, a wurin Allah wallahi ban isa in wadatar da ke komai ba. Shikenan sai wani shehi ya ce zai wadatar da ɗalibansa, ko wani wali ya ce zai wadatar da muridansa, ba wani wanda zai wadatar da wani, kowa sai ya imani sai ya aiki na gari. Wa malakum min dunillahi min waliyyin, banda Allah ba ku da wani waliyi majibincin lamarinku, makusanci da kusancin zai muku amfani, wala nasir, babu wani mataimaki.